Muna godiya, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Allah ya taimaki sarki, mun zo mu sake gabatar da kanmu a matsayin yadda da kai don mu riƙe maka wani yanki daga cikin ƙasarka. Muna tabbatarwa da mai martaba sarki za mu ci gaba da biyayya da ba da haɗin kai da goyon baya ga masarautar Kano da kuma mai martaba sarki. Daman can mu 'ya'ya ne a wannan gida, haka aka rene mu muka taso har Allah ya kawo mu wannan zaman, da yardar Allah da yardar magabata, kuma har ta zo kan mai martaba sarki, yadda ya nuna mana ƙauna da so, i ja mu, i mai da mu 'ya'ya, inda ma ba mu isa mu je ba i kai mu, i nuna mu, kuma yake tare da mu ko da yaushe. Duk abin da muka nema mai martaba sarki yakan yi mana. Saboda haka muka zo mu jaddada mubayi'anmu, mu jaddada goyon bayanmu da wannan yadda da mai martaba sarki i na mu riƙe wani ɓangare daga cikin ƙasarsa. Kuma za mu riƙe wannan yanki cikin amana kamar yadda mai girma gwamna ya daɗa jan hankalinmu kuma ya daɗa nuna mana lalle mu ci gaba da biyayya da mu da dukkanin jama'anmu ga mai martaba sarki. Allah ya kiyaye sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Sarkin Rano, Allah ya kama. Muna taya ka murna akan wannan mukami da ka samu, wanda duk wanda ya san tarihinka a ƙasar Kano, a ƙasar Rano, ya san ka cancanta. Ka yi malamin hakimi, ka yi hakimci a Kibiya, ka yi hakimci a Bunkure. Saboda haka baka jagorancin waɗannan ƙasashe, an ba wa wanda ya san ƙasashen, ya san al'ummar, kuma ya gaji wannan sarauta. Muna godiya ga gwamna da gwamnatin Kano da majalisa saboda dukkanin abin da aka yi, an yi shi akan shawara da mu. An sanar da mu, mun tattauna wannan, an yi watanni ma ana maganar nan. Kuma tsari ne aka kawo wanda zai amsa bukatun mutanen wannan yanki ba tare da rarraba kan al'umma ko haddasa wani rashin jin daɗi tsakanin al'ummar mutanen Kano ba. Insha Allahu ba da daɗewa ba za mu zauna da ku, za a yi ta tsara yadda za a tafi da aiki tare. Muhimmin abu na nasiha shine a tuno dukkanin abin da Allah ya yi wa mutum na ni'ima, to cikin godiya sai an yi haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya. Za a shiga gidan, watakila akwai mutane da yawa, kamar yadda muke faɗa wa hakimai ana zaune kwanakin baya. Akwai mutane da yawa da watakila sun saba muku. Mutane da yawa da a cikin shekarun nan Ba ku ji daɗin zama da su ba. Saboda da ku da sabon sarkin Ƙaraye, ni ne muku umarni ku je ku bi masarautarku. Ba mu taɓa shakka a kan mubaya'arku ba, ba mu taɓa shakka a kan biyayyarku ba. Amma kamar yadda na faɗa maka a wannan lokacin, muna fatan kana ɗan Sarkin Rano, nan gaba wataƙila Allah ya ƙaddara kai Sarkin Rano. Shi ma muna fatan Allah ya sa ya Sarkin Ƙaraye. Kuma a wannan lokacin idan kuka ware kanku, za ku samu matsala da al'ummarku. Wannan haƙuri da kuka yi, da wannan biyayya da kuka yi, da zama lafiya da kuka yi da mutane, yau kuke cin ribarta. Kuma za a ga abubuwa daga yau, za a ga waɗannan abubuwa marasa daɗi. A daure, a kau da kai, dukkanin waɗannan abubuwa za su wuce. Kuma a ci gaba da riƙe al'umma gaba ɗaya akan adalci. Muna muku fatan alkhairi da ku da al'umma gabaki ɗaya. Mutanen Rano, mutanen Ƙaraye, mutanen Gaya, dukkaninsu mutanen Kano ne. Dukkaninsu ‘yan uwanmu ne, babu wani rabo tsakaninmu. Muna ƙara godiya ga Allah da ya nuna mana waɗannan ranaku. Kuma muna roƙon Allah dukkanin canji da aka samu ya zama alkhairi gare mu da gare ku da al'umma gaba ɗaya.
Lafiya amana sarauta. Lafiya gwarzon namiji. Lafiya namijin gaske. Lafiya bajimi namijin gaske. Lafiya da mai hana miƙa.